على حبيبك خير الخلق كلهم. يا لائمي في الهوى الخزري معذرة مني إليك ولو أنصمت لم تلمني. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. عليك حالي لا سري بمستتر عن الوشاة ولا داعي بمنحسن. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. ما أنت النصح لكن لست أسمعه، إن المحب عن العزى في صمدي. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. إني اتهمت نسيح الشيخ في أزل والشيب أبعد في نفسه عن التعب. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. فإن أمارتي بالسوء ما اتخذت من جهلها بنذير ولا مولاي صل وسلم أبدا على حبيبك خير لك كلهم. ولا أحد من الفقه للجميع كرا طيب علم وبراسي غير متشمي. مولاي صل وسلم أبدا على حبيبك خير لك كلهم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه، وما توفيقي إلا بالله. اللهم يا معلم آدم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، وحسبنا الله ونعم الوكيل، والله المستعان على ما تصفون. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa a cikin darasinmu na littafin Maulana Professor Ibrahim Ahmad Maqari hafizahullah, mai suna Ar-Ru'ya Makanatuha wa Ahkamuha Ash-Shar'iyya. Wannan karatu shine halƙa ta 17, zama na 17 kenan a yau. Kuma muna cikin darasi da yake magana akan wato shin ana kafa hujja da mafarki a shari'a? Shi ma wannan darasin shine darasi na 5, wato karatun zama na 17 kenan. Shi kuma tattauna mas'alar kafa hujja da mafarki a shari'a ta musulunci, shi kuma shine darasinmu na 5 yau wannan za mu tashi. Yau muna 21 ga watan Jumada Ula, hijira 1446, wanda ya daidai da 23 ga watan 11 shekara ta 2024 miladiyya, wato yau Asabar kenan. A darasinmu da ya gabata, ko in ce tun farkon shi wannan karatun na kafa hujja da mafarki a shari'ar musulunci, akwai wata ƙa'ida da Maulana ya dasa ta cewar shi mafarki ba a tabbatar da hukunci na shari'a da shi. Mafarki ba a tabbatar da hukunci na shari'a da shi. Saboda haka wannan ita ce ƙa'ida tabbatacciya, wato ba za a halatta da mafarki ba, ba za a haramta da mafarki ba. Illa iyaka wato mafarki babi ne na mubashirat, wato babi ne na bisharori.
Yawwa, to wannan ƙa'idar ita Maulana ya assala, kuma ya bijiro da ra'ayoyin malamai dangane da hakan, da guraren da ake iya yin amfani da mafarkin da guraren da ba a yin amfani da mafarki. Saboda haka bai rufe karatun ba sai da Maulana ya kawo mana wasu ƙissoshi na wasu bayin Allah da suka faru tun daga kan sahabbai, Allah ya ƙara musu yadda, wajen yin aiki da mafarki a wasu ƙabiyoyi, domin ya rufe babun ba tare da ya kawo su ba, to zai iya zama wato wani ya ga cewar to ya gano waɗannan ƙissoshin, kamar yadda Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a cikin littafinsa Ar-Ruh ya kawo su, wato ƙissan Sa'ab bin Jassama kenan da Malik bin Auf, da kuma ƙissar wato Zaid bin Thabit kenan, wasiyar da yayi wadda kuma Sayyidina Abubakar ya zartar da ita. Sannan kuma su kuma wannan Sa'abu ya rasu daga lahira ya ba da saƙo duniya, aka zo aka yi aiki da wannan saƙon. To Maulana ya ga cewar ba zai rufe babin ba sai ya kawo waɗannan ƙissoshi, sannan ya yi ta'aliki a kansu, ya tabbatar da cewar waɗannan ƙissoshi ba su rushe wancan tirken da aka kafa na cewar mafarki ba a kafa hujja, wato ba a tabbatar da hukunci na shari'a da shi. Har ya zo kan ra'ayin sufaye, wato kafin nan ya nuna cewar shi mafarki kamar dai ana ƙarfafa wani abu da yake tabbatacce da shi, ko a fita daga saɓani da mafarki, ko a rajjahar da wani abu wanda yake wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, sai a rinjayar da mafarki. To irin wannan. To har aka zo magana akan su kuma ra'ayin sufaye dangane da mafarki, misali musamman misalin da ya ba da akan cewar idan mutum a irin lokacin da ake daren saɓani ɗin nan sai yayi mafarki, ma'ana an ga wata yau 29 ne ko kuma yaya, daren azumi ne na Ramadan ko kuma daren Sha'aban ne, irin 29 ɗin nan, irin gobe yau za a ga wata, ana kuma ba a ga wata ba, ana kokwanto. To sai mutum a wannan daren ya mafarki da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar masa da cewar wannan daren na Ramadanu ne, kuma ya umarce shi da yayi azumi. So ya ka cewan malamai, kamar yadda ya kama maganar Imamun Nawawi cewar mutum ba zai yi azumi da wannan mafarkin ba, kuma in ya bawa wani labari ma ba zai azumi ba. Illa iyaka sufaye su suna ganin cewar ai dole ne a bi umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam, musamman shi mai mafarkin a kasiyar kansa. Amma su ma sufaye ba suna itilaƙin a bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a mafarki cikin duk abin da mafarki ya zo da shi ba, a'a, sai abin da yake ya tabbata a cikin shari'a ta musulunci. Amma abin da ya saɓa wa shari'a ta musulunci, ba yadda za a yi su ma sufaye su ce mai mafarki ya bi. Lallai mafarkinka ka bijira shi ga masana fassara, ta yiwu akwai wani saƙon da kai ba za ka iya ganewa ba, ka je su kuma za su iya fahimtar da kai menene abin da mafarkinka yake nuni. Har su ɗin sufayen suka ce kuma sharaɗin aiki da umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin mafarki wanda zaka bautar da kanka da shi, to shi ma ba makawa ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a surar jikinsa wadda ya kasance a kanta a duniya alaihi salatu wassalam. Wannan shine inda muka tsaya a darasinmu da ya gabata. A yau kuma insha Allah za mu tashi daga shafi na 43, sakin layi na 1 kenan. Maulana ya ce fa hadhal kalamu, wannan zance da ya gabata, zancen Ibnu Arabi al-Hatimi ash-Shaykhul Akbar kenan, Allah ya ƙara masa yadda. Wannan magana ta Ibnu Arabi al-Hatimi yajibu hamluhu ala mattafaqat alaihi al-ummatu, wajibi a fassara shi Dacewa da yadda al'umman musulmi, al'umman musulunci ta gamu a kai. Wala yanbaghi an yuqala minhu wujubu limtithali. Bai kamata a hankalta daga wannan zance na Ibnu Arabi a ce wajibi ne mutum ya bi umarnin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa a mafarki, walau khalafa hukman shar'iyyan, ko da wannan umarnin ya saba hukunci na shari'a. Fala da alar ru'ya fil ahkami ta'asilan. In an koma asalin shari'ar musulunci ai, ko kuma asalin da muka assala a cikin wannan babin, ba a dogara wato da mafarki a wajen kafa hukunce-hukunce. Walakin al'amal bima aqarrahu shari'u, sai dai yin aiki da abin da shari'a ta tabbatar, au ja'a, ko kuma shi mafarkin ya zo mu'akkidan lima thabata fi shar'i, alhalin yana mai ƙarfafar abin da yake ya tabbata a cikin shari'a. Walaysa fi hadithin ru'ya ma yadullu ala i'timadiha fi kulli al-ahwal. Hadisan da suka zo na mafarki, babu abin, wato a cikin su babu abin da yake nuni a bisa dogara da mafarki a dukkan yanayi. Walakinnaha, sai dai ita mafarkin, tu'radu wujuban ala nas, wajibi a bujira ta ga nassi. Fama wafaqa, mafarkin da ya dace da nassi, umila bihi, sai ya aiki da wannan mafarkin. Wa ma khalafa, mafarkin da ya saba kuma, turika, sai a bashi. Bal bari dai al'amalu aiki inda ta haƙiƙi, wato yayin tabbatarwa, fi ma wafaqa bin nassi la bin ru'ya. Wato aikin ma ko da mafarkin da ya dace da nassin, to in za a yi aikin ba da mafarkin za a yi aiki ba, za a yi aiki da nassin ne ba da mafarkin ba. Misalu zalika, misalin haka, ma alghal usuliyuna min imkanil ijma'i fi hayatin nabi sallallahu alaihi wasallam. Misalin haka, misalin abin da malaman usulu suka jefar da shi na yiwuwar yin ijma'i a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me yasa? Li'anna al'amala bis sunnati la bihi. Domin shi aikin ai da sunna a lokacin ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ai ba maganar wani ijma'i. An fahimta? Domin aiki a wannan lokacin da sunnar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ba da ijma'i ba. Wala yultafatu ilaihi aslan, kwata kwata ba za a waiga wa ijma'i ga manzon Allah yana rayuwa cikin sahabbai a waiga wa ijma'i ba, aslan ba za a waiga ba. Fi ma khalafa sunna, cikin abin da ya saba wa sunna. Wato a nan mafarki gashi ya faɗi abu, sai aka dace, wato sai mafarkin ya dace shari'a ta tabbatar da wannan abu. Misali, sai aka ce tashi kai sallah asuba a mafarki, sai ka tashi ka ji ana kiran as-salatu. To a nan da umarnin Allah za ka yi aiki da ya umarni a yi sallan asuba, ba wai mafarkin nan da shi za ka yi aiki ba. Shi wannan mafarkin kawai ya zo ne ya ƙarfafa abin da yake tabbatacce a shari'a. Kamar yadda ka san a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a in aka ce ai sahabbai sun yi ijma'i a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam kan abu kaza, to wannan ijma'in ba mu'tabari ba ne. Sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce mu'tabara tun daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka malaman usulu sun yi ilga'insa. Saboda haka kamar yadda ka san mafarki ga shi ya ce a yi abu, dama kuma abin da ya faɗa Qur'ani ya ce a yi ko hadisi tabbatacce na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi, to in an tashi aiki ba wai da mafarkin za a yi aiki ba, da nassin za a yi aiki. Ina fata karatun ya fito. To fa ka'annamar ru'ya bisharatun wa ɗam'anatun lil qalbi. Kamar yadda ka san ita mafarki bishara ce da nutsar da zuciya alama aqarrahu shari'u asalan. Kai ka ce da ita mafarki kawai bishara ce da nutsar da zuciya a abin da shari'a ta tabbatar da shi a asali. Kawai mafarki bishara ce da nutsar da abin da ya tabbata a shari'a a asali, bata tsallake haka ba. Yawwa.
Qala Ibnu Daqiq al-Eid, Ibnu Daqiq al-Eid ya ce in kana amarahu bi amrin thabata fil yaqazati khilafuhu kal amri bi tarki wajibin aw mandubin kaza qala, wannan yana bracket, lam yajuzil amalu bihi. An fahimta. Ibnu Daqiq al-Eid ya ce idan ya umarce shi, a ce a kaddara ya mafarki da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce shi da wani lamari, sabata fil yaqazati khilafu, wanda sabanin sa ya tabbata a mafarki a farke, kal amri bi tarki wajibin, kamar yayi mafarki Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya bar aikata wani wajibi, aw mandubin, ko aikata wani mustahabbi, to lam yajuzil amalu bi halatta ga mutum yayi aiki da wannan mafarkin ba. Abin da yake wajibi a shari'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wajabta yin abu, Allah ya wajabta, sai kuma ka ce kayi mafarki da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ce kai ya ce ka daina wannan abu, ba za a yi aiki da wannan mafarkin naka ba. Ko wani abu wanda yake gashi ya tabbata a sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tabbatacciyar da la gubara alaiha ko alaihi, babu kura a kai, sai kai mafarki Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka daina. Misali raka'atan al-fajr sunnat muqakkada, sai kai mafarki ka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka daina raka'atan al-fajr, ba za ka yi aiki da wannan mafarkin ba. Lalle akwai abin da mafarkin in ya inganta kayi, to yana buƙatar tawili, yana buƙatar fassara. Yawwa, yana buƙatar fassara. To idan kuma ba fassara ba, to ta yiwu ma wani abin ka gani wani daban, ba ma mafarkin ma bai ma inganta ba gaba ɗaya. Amma in ya inganta ya tabbata, to yana buƙatar fassara. Kamar yadda malaman fassara suke cewa an ce ka bar raka'atan alfajiri, to sai a ce maka a'a, kunnenka ne bai ji ba, ta yi ka yi riƙo da raka'atan alfajiri gamgam. Abinda za a ce maka kenan. Sai a ce kuma ladan mafarki da ake samu na Annabi sallallahu alaihi wasallam ka yi, kai ma ka samu. To wa in amarahu bi shay'in, Ibnu Daqiq al-Eid ya ce idan kuma ya umarce shi da wani abu, lam yathbut anhu fil yaqazati khilafu, wanda sabaninsa bai tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a farke, is tuhibbal amalu, an so ayi aiki da shi. Yau sai kai mafarki Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa ka yin wani abu wanda kuma babu, bai yi hani a yi wannan abun ba a farke, babu a shari'a abin da ya hana a to wannan yi, an so ka yi aiki da wannan mafarkin. An fahimta. Sai Maulana Furob ya ce wa yaluhu li wajhun akhara lil amali bir ru'ya. Yace ni yanzu Allah ya haska min wata fuska daban ba wadda malaman nan suka kawo ba ta wajen yin aiki da mafarki. Wa huwa shine anna qaulan nabi sallallahu alaihi wasallam fil manami, faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam a mafarki, al mukhalifi li zahir ma fi aidina, wanda ya saba da zahirin abin da yake hannunmu min sunnati na sunna, yusta'anasu bihi. Maulana ya ce za a ɗebe kewa da shi, ko yasta'anisu bihi ra'i, afwan, yasta'anisu bihi ra'i, mai mafarki zai ɗebe kewa da shi fil khuruji min al khilafi, wajen fita daga saɓani. An yi saɓani cikin wanke kai, shin haka za a yi? A'a, 1/3 kai za a shafa? A'a, jami'in ra'as za a shafa? Sai kai mafarki da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce maka ka shafi gaba ɗayan kai kawai, shikenan, ka dinga shafar gaba ɗayan kai. Aje saɓanin nukan nan, ajiye su duka, ka ɗau abin da ka gani a mafarki. Ai an fahimta. Wannan Maulana shine ya ce Allah ya haska min na gano haka. Wa yaluhu li wajhun akhara lil amali bir ru'ya, wa huwa anna qawla an-nabi sallallahu alaihi wasallam fil manami al mukhalif lil zahir ma fi aydina min as-sunnati yusta'anasu bihi fil khuruj min al khilaf. Ana fita da shi wajen fita daga saɓani. An yi saɓani, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, sai kai mafarki da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ce maka kazan nan. Yanzu kamar alfazu tahiyyati ko, ai an zo da lafuzan tahiyya iri daban-daban daban-daban daban ko. Akwai Tirmidhi ya kawo cikin sunan nasa wani mafarki da Annabi sallallahu alaihi wasallam, na manta wane ne yake tambayansa cewa yaya lafuzan tahiyya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya umarce shi da tahiyyar ɗaya daga cikin sahabbai, ina tsammanin Abdullahi dan Mas'ud ne. To shikenan kaga shi wanda ya wannan mafarki sai ya ɗau tahiyya Abdullahi dan Mas'ud ya dinga yi. Kaga khuruj min al fi taqwiyati ahad al aqwal. Haka za a yi amfani da mafarki na Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen ƙarfafa ɗayan maganganu. Wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, sai kai mafarki da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce maganar wanan nan daidai ce, shikenan an ƙarfafa ta. Fi ma kanat dalalatuhu zanniya, amma cikin abin da shi ma ma'anarsa take zanniya ce ba qat'iyya ba. Wato abin da yake qat'i nan ma ba a buƙatar mafarki ya zo ya faɗi saɓanin haka. Qat'i wanda yanke kaza Annabi yake nufi, kowa ya gama akan haka sallallahu alaihi wasallam, to ba mafarki nan ba a buƙatar sa. A abin da aka kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza a hadisi, ko kuma Allah ya faɗi kaza a Qur'ani, kamar wamsahu bi ru'usikum ɗin nan, kaga dalalarsa zanniya ce. Wasu sun ce gaba ɗayan kai, wasu sun ce shashin kai, wasu sun ce ko sili ɗayan gashi kasa, kaga zanniya ce. Saboda mai ihtimal ya shiga fassarori, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. To irin wannan idan ya faru, to shikenan sai a aiki da mafarki. Huwa murajjahun qawiyyun, wannan kuma wato abin rinjayewa ne mai ƙarfi. Wa ila hadha, zuwa wannan, ya'udu sani'u Hamzata Zayyat wa Ali ibn Mushir fi hadisi Abana bin Abi Ayyash. Zuwa wannan ne abin da Hamzatu Zayyat yayi da Ali ibn Mushirin cikin hadisin Abana bin Abi Ayyash, zuwa wannan za a maida wannan karatun. Waɗannan mutane guda biyu an karanta musu hadisai guda 1000 na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ɗaya daga cikinsu sai ya mafarki da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce malam wane ya zantar da ni hadisanka guda 1000. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ya karanta, ya karanto su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk ya soke hadisan nan, sai bai fi guda ƙasa da 10 ya bari. Wannan Muslim ya kawo cikin sahihinsa, wanda mun Maulana ya kawo shi a baya. Maulana ya ce da irin wannan tarjihin za a yi fassara waccan magana. Ya ce wa mimma tajibul isharatu ilaihi, yana daga abin da ya wajaba a yi nuni zuwa gare shi, anna manatar ru'ya, ita makewayar mafarki, almushahada, shine tsokaci, lassam ba ji ba. Famarra annabiyya sallallahu alaihi wasallam fil manami faqad ra'ahu haqqan, wanda duk ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a mafarki ya gan shi da gaske. Amma ma sami'ahu min sautin ru'ya, amma abin da ya ji na muryar shi ganin, ai mafarkin gani da ji, to shi ganin kam kai tsaye in ka ga manzo Allah ka gani, gaskiya ka gani. To amma jin abin da ya gudana fa, to sai Maulana ce amma ma sami'ahu min sautin ru'ya, abin da ya ji na muryar mafarki, fa yajibu arduhu ala shari'a, wannan wajibi ne ya bujira shi ga shari'a. Ar rasulu sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam, inna ma qala, kadai ya ce marra'ani, wanda ya ganni, walam yaqul man sami'ani, bai ce wanda ya ji ni ba. Far ru'ya, ita mafarki, mahama ala sha'anuha, ko yaya kadarinta ya ɗaukaka, matsayinta ya ɗaukaka, la tu'assisu tashri'an, bata kafa shari'a, wala tansahu hukuman, bata shafe hukunci qa'iman tabbatacce, lakin na sai dai mubashiratun wa isharatun, ita mubashirat ce kuma isharori ce, wa irhasatun kuma irhasat ne, yuthabbitu Allahu ta'ala bihal mu'mina fil hayatid dunya, wanda Allah yake tabbatar da muminai da ita a rayuwar duniya. Wato ka shiga damuwa sai ka ga wani mafarki wanda yake ya faranta maka rai, sai ka ji daɗi. Ka daɗe kana ta addu'a, kana ta addu'a, kana ta addu'a kan wani abu har ka shiga damuwa, sai ka kwanta sai ka yi wani mafarki ƙayatacce, sai ka ji kana ta farin ciki, kana ta murna, ka ji ka fita daga cikin damuwan. To dahir dai shi mafarki bai tsallake haka ba. Wa huna nanqulu laftatan zakiya, a nan za mu ciro wata wato wata magana ce kamar ta Alhafiz Ibn Hajar wadda take mai cike da kaifin hankali, akwai kwanya a cikin maganar. Fi ta'liqi ala hadithin ru'ya sadiqa, lokacin da ya zo yin ta'liqi a bisa hadisin ar-ru'ya sadiqa, Haisus tu'milat lafzatan nubuwati, yayin da aka yi amfani da lafazi na annabta. Yawwa, ko shi hadisin haisus ta'amala, haisus tu'milat din yafi, yayin da aka yi amfani da lafazi na annubuwa dunar risala, ba manzanci ba. Iz, domin innar risalata, ita manzanci, tazidu ala nubuwati, tana karuwa akan annabta, bi tabligil ahkami, da isar da hukunce hukunce. Nubuwa ba lallai ta ƙunshi isar da hukunce hukunce ba, amma ita risala, manzanci, ya ƙunshi isar da hukunce hukunce. Fa yu'khadhu min zalika, sai ayi riƙo daga haka. Fa yu'khadhu min zalika, sai ayi riƙo daga haka, a tarjihul qawli bi anna man amarahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam fil manami bi hukmin, sai ai wato riƙo daga haka rinjayar da faɗi cewa wanda duk manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce shi a bacci da yin wani hukunci, yukhalifu hukumar shar'i, wanda wannan hukuncin ya saba da hukuncin shari'a al-mustaqarri fi zahiri, wanda aka tabbatar da shi a zahiri, wa annahu la yakunu mashru'an fi haqqi, wannan abin da ka gani ba zai taɓa zamowa shari'a a haƙƙinka ba kai da kai mafarkin, wala fi haƙƙi gairihi, ba zai zamo shari'a a haƙƙin waninka ba, hatta ya jiba alaihi tablighahu, bal har ma a ce wai wajibi ka isar da wannan abun. A sai ka bar shi iya haka. Ta yiwu ka daɗa mafarki da Annabi sallallahu alaihi wasallam ka fahimci me ake nufi da abun, ko kuma ka bijira wa masana su gaya maka me ake nufi. In ba haka ba, ka bar shi ka ci gaba da yin aiki da abin da ya tabbata cikin Alƙur'ani da abin da ya tabbata a cikin hadisi. Saboda haka za mu dakata a nan insha Allah, sai a majalisi na gaba kuma za mu tashi daga wa astasmahul qari al-karima an anqula ma'a tasarrufin. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu abin da muka yi daidai, Allah ya ba mu ladan wanda muka kuskure, Allah ya yafe mana. Albarka Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ma'assalam, sai mun haɗa zama na gaba insha Allah.